Me muka nema a wajen Abdul Jabbar? Mun ce Abdul Jabbar ya kawo mana hadisan da yace da yake tunanin sun siffanta manzan Allah da yin fyaɗe, hadisan da yace sun siffanta manzan Allah da bin wata mata kwararo, hadisan da yace sun siffanta manzan Allah da kamar bunsuru, a'udhu billah, waɗannan miyagun maganganu. Wannan aka nema daga wajen Abdul Jabbar fa, har yau ɗin nan ba a samu ba. Iya wannan tambayar fa, iya wannan tambayar kawai aka nema wajen shi Malam Abdul Jabbar, har yau ba a samu ba. To amma kaga in aka dawo sai a tambayi Lawan shi ma irin wannan tambayar, babu sake. To kawo mana hadisan da suka siffanta manzan Allah da wannan abin.
Kai Kuma ka kore ɗin.
Kai kuma sai ka tashi ka kore.
Lawan a minti 1 zai kawo.
A minti 1 Lawan zai kawo wannan.
Kawai Tukui.
La'anatullahi ala ha'ula'i rajulaini wa man shaya'ahum kulluhum ajma'in ya rabbal alamin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayannan su ne Tom and Jerry wa'inda suke kuma la'anannu. Kai, wallahi Tom and Jerry sun fi wa'annan daraja da karama da duk wani abun da za a kawanta Tom and Jerry na daraja. Wato sun ban san me zan ce ba a tsakaninsu da Tom and Jerry, wato muhimmancin Tom and Jerry akan wa'annan abubuwa, wato wa'annan la'anannun Allah guda biyun ɗin, daraja da faɗakarwa. Amma wa'annan mutanen azzalumai su Tom and Jerry, za ka ma iya ka fahimci wasu abubuwa daga ciki wanda za ka yi amfana ka kuma nishaɗi da sauransu da zai amfane ka. Amma wa'annan la'anannun Allah, bayan kuncin da za su samu a zuciya, da ma nan kaɗai zai tsaya, har kai ka wuta za su yi. Domin mabiyansu da sauransu da suke jin daɗin abin da suke kai murna ko kai farin ciki kai ji daɗin wannan, shi kanshi azaba ce a gurinka. To kaga su fitina su ma ta fi ta Tom and Jerry. Amma abin da yasa za su zama Tom and Jerry su amma na azaba, na masifa, na fitina, na sharri su ne wannan. Lahi Allah subhanahu wata'ala ya ƙara bayyana wannan aƙidar tasu ta Ahlus Sunna wal Jama'a ga a duniya, kowa ya gane su, ya san ko su suwaye. Akwai wata magana da wani malamin su yayi wanda suke cewa wai ko Rijiyar Lemo ne ko menene, wanda suke cewa mai kaca ɗin nan. To wannan bawan Allah yayi wata magana, ya kamata mutane ku sa kunnen basira sosai da sosai a cikin wannan maganan da ya faɗa. Ku dan saurare ta kaɗan ku ji abin da ya ce.
Idan ma da za ku iya, da kuma zai yi a ce wai ɗaya bayan ɗaya za ku kawar da mu, to bai in kun kawar da ɗaya, 10 za su fito. Da haka duk nan da kuka gan mu nan, da mazanmu da matanmu da wanda suke zo nan.
Lalle hakikanin gaskiya, tabbas inda za a kashe Lawan Triumph guda 10, kai ko 1000 ƙara, wallah wasu dubun za su sake nan kowa ne. Kun san me dalili? Wallahi bala'in yana nan a cikin littattafan Ahlus Sunna ne a kimshe. Su ne ya kamata duk wani sharri da wasu abubuwa, kai a yi biki su kutum na ƙona Sahihu Bukhari da Muslim. Biki ne za a yi a ƙona shi a baina duniya kowa ya gani. To shine kaɗai sauran hadisan da suke da muhimmanci, dama akwai su a cikin littattafai na musulmai. Wayannan hadisan da suke munana na cin mutunci fiye halitta, su wayannan ainihin Buhari da Muslim da sauransu suka kunshe su, kuma sai suka tabbatar, suka nuna ma mutanen duniya cewa duk abin da ke cikin wayannan littattafan tabbas ingantacce ne, ya tabbata gaskiya ne. To sai a ƙona wa'annan littattafan gabaki ɗaya, za a haɗa su dukkan littafin Sahihu Muslim da Buhari ɗin, a fito da su baina duniya a ƙone su. Sauran hadisan da suke cikin su masu daraja, masu muhimmanci, dama akwai su a sauran littattafai ai. Idan har bincike ya tabbatar, ina magana kan Ahlus Sunna ne, domin shi akan ma ba ta yadda za a yi mata ɗauki hadisi a cikin Sahihu Bukhari, sai dai ta yi musu ilzami akan shi. Mabiya mazhab Ahlul Baiti ai tun fiyayyen halitta yana nan suna tare da hadisan su na manzon Allah, kuma suna amfani da shi a gurin ma mabiya mazhab Ahlul Baiti ne su wa'annan hadisan da kuke gani ingantattu a cikin Sahihu Bukhari da Muslim din ake ciccirowa ake sawa a cikin wa'annan littattafan da sauran littattafan Ahlus Sunna. Saboda shekara 100 da nawa duk malaman Ahlus Sunna sun san da wannan abu, ba sa rubuta hadisi, sun yi imani cewa ba wani littafi, ba wani magana, ba wani maganan manzon Allah. Idan ma kace za ka yi magana manzon Allah ya faɗa, a kashe ka. Tun zamanin Umar, wannan abun ya tabbata tun zamanin Abubakar, kowa ya tabbatar da wannan abun. Ba kai saka yi magana ka ce daga manzon Allah ba ne. Sun daina rubuta littattafan manzon Allah, maganar manzon Allah, sun daina faɗa akan maganar manzon Allah. Su sun ce kafana kitabullah. Wannan kowa san wannan kadiya tun lokacin da fiyin halatta ya ce a kawo takarda rubuta muku abin da in kuka riƙe mutum biyu ba za su saɓani ba. Umar bin Khattab ya ce ba za a bayar ba, littafin Allah ya shemu wannan mutumin baya cikin hayyacinsa, wa iyazu billah. To kaga tun a wannan lokacin su Ahlus sunna suka jefar da duk wani hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai daga baya ne, bayan abu ya nisa, suka ya za su yi to, amma suna so su yi wasu maganganu don dole sai da maganar manzon Allah. Ba zai a ce Qur'ani kawai za su riƙe shi ne zai fitar da su. Wannan ba gaskiya ba ne. Kamar yadda wasu 'yan Qur'ani suke ikirarin cewa su ma Qur'anin Allah ya ishe su, to asali daga can ne suka samu. To abin da yake faruwa a nan, wallahi idan har ba ƙona wa'annan littattafan aka yi ba, wallahi ko da za a kashe Lawan Triumph so 1000, sai an sake samu wasu dubban sun sake tashi. Wannan gaskiya ne, domin a cikin wannan littattafan nasu wannan bala'in yake. Kaga ba ta yadda za a ce wai an kashe shi, gobe ma wani zai tashi, jibi ma wani zai tashi. Kuma kaga yanzu yadda suke ta wani babatu da shirme, wai kaji dan Allah, Tom and Jerry, wa'annan la'anannun Allah, dan Allah dan Annabi, su suke da ilimin da za su fahimtar da mutane, wai har su yi magana, wai ana magana su za su kawo falsafa. Ina kuka san falsafa? Ai kun bar falsafa tunda kuka bar iyalan gidan manzon Allah. Wallahi ba falsafa a tare da ku. Duk wani ilimi na duniya wallahi sai kun raba a gare su, sai ku yi biyayya a gare su. Wallahi ba ku yi biyayya ba, shikenan ku ba su, duk abin da za ku yi shirme ne. Wannan ta tabbata gaskiya. Za su ba da misali wai shi Sheikh Abdul Jabbar, ai tambayar da suka yi mishi wato ba irin wannan bace, saboda haka su abin da ya kamata a yi musu, a yi mashi tambayin, ai ba a ce wai ina hadisin da aka yi magana akan siffanta tumaki na da kwalli ko kuma suna da arna da kaciya ko me ana haifar su da kaciya, ba shi ne ya kamata a ko an yi mishi ma wannan tambayar ma zai ba da amsa a cikin sauƙi, ba kamar irin wanda aka yi ma Sheikh Abdul Jabbar ba. To bari ka ji alakar wannan tambayar ma da ta Sheikh Abdul Jabbar in ba ku sani ba. Ai ce mashi su cewa suka yi ya kawo kalmar da aka sa a cikin littafi da cewa ko bunsuru ko dai makamancin wa'annan kalmar suka ce ya faɗa. To shi ma abin da ya kamata in tsiyen kamar yadda kuka yi za a yi mashi wannan la'anannen Allah Triumph ɗin. Ina kalmar a cikin littafin da aka sa kalmar wannan tinkiya ɗin ko kuma maganan kaciyar da aka sa ta arna ma ana haifansu da wannan kalmar ake so ya fito ma mutane da ita. Ba wai falsafa ba ka zo ka yi bayani ka ce gashi gashi gashi, a ya fito da kalmar. Wallahi duk irin azabar da za a yi mishi a duniyan nan wallahi bai isa ba. Kuma ɗin da kuke la'anannun Allah waɗanda suke magoya bayan shi da sauransu, wallahi ba za ku iya ba, ko da za ku taru duk duniyan nan gabaki da ba ku iya wannan ba. So wannan abin ya kamata, ba wai wacce za ku zo kuna wani dariya kuna wani shirmen ku na Tom and Jerry ba. Da ma irin wannan drama kuke yi, wallahi da ba ƙaramin kila dramar da za ku yi kuna irin wannan dariyar za ku samu aljanna, saboda wani kila ba mamaki yana da ciwo ko wani abu kamacin wannan abu, sakamakon irin wannan dramomin da kuke sai kaga ya dan samu fara'a, ya samu sauƙi a rayuwarsa, kila ku samu lada. Amma ku zo kuna drama da janibin fiyayyen halitta, kuna drama da addinin musulunci, kuna drama da Allah subhanahu wataala, kuna irin wannan isgili, sannan ta ya za a yi ma ku samu rahamar Ubangiji tun a nan duniya? Allah subhanahu wataala ya wulaƙanta ku. Duk mai ilimi mai girmama hankalin kansa ya san lalle da lalle wa'annan mutanen jaki ya fi su daraja, wallahi tallahi dabba ya fi su daraja, dabba ya fi su daraja wallahi. Su siffa ce ta mutane, amma wallahi tallahi ba sa da daraja ko kaɗan ta misƙala zarrati, sai ga wanda yake shi ma irin su ne bai san abin da yake yi ba. Duk wani maganan da kuke cewa wai ai shi girmama fiyayyen halitta ne ke, eh lalle kun yi magana, wani malami ya fito yana wani ƙoƙari wai ya kare shi, wai ai girmama fiyayyen halitta ne, fiyayyen halitta ya fi ƙarfin a gaya masa wannan yayi waye waye. A ai wannan abin da ake magana na haifawa da kaciya da sauransu matsayin karama ne na fiyayyen halitta. Duk abin da yake karama ce ana iya samun waliyan Allah da sauran wanda ma ba waliyai ba ma za su iya samun wannan, wanda ba ma musulmai ba ma za su iya samun wannan irin karama ɗin. Amma ka sani mu'ujiza ita ce ba wanda za a samu. To shikenan an samu mutum yana da karama, sai wani daga baya Allah subhanahu wataala ya bashi wannan, shi ba annabi ba ne ko kuma shi ba wali ba ne ko shi ba dai ba, shikenan sai a ce to waccan karama ita kuma ba ta lalace. Kaga wannan daƙiƙanci ne da rashin sanin menene mutum yake.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ƙara turmuza hancin ku a ƙasa.